Duk watan duniya za mu kira ƙungiyoyi ƙungiyoyi, za mu ba su irin wannan tallafin Allah ya yarda. Ko kai lemo da ayaba da abarba kake sayarwa, ko rogo da gyaɗa da kuli-kuli kake sayarwa, ko facin keke ko babur ko mota kake yi, ko kati kake sayarwa, duk wata sana'a da matashi yake yi za mu zaƙulo, za mu ba da irin wani rajin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To jama'a, musamman manyan baƙi da kuma 'ya'yanmu da jikokinmu, matasa abokan tafiya, matasa masu ɗa'a, matasa masu ci gaban al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Muna amfani da wannan dama mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙara nuna mana wannan rana mai albarka, rana da muka taru domin mu ƙaddamar da tallafawa matasa maza wanda suke masu ƙoƙari wajen dogaro da kansu, waɗanda ba sa raina sana'o'i komai ƙanƙantarta, waɗanda suke ƙoƙari su samu halaliyarsu, su ci da kansu, su sha da kansu, su taimaki iyayensu da 'yan uwansu, waɗanda ma suke da aure, ɗan abin da suka samu a rana su ware har da kulle abin da za a sai tsire da biredi a kai wa madam. A yau cikin ikon Allah, kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya yi magana, ya gaya muku irin dalilai da suka sa muka taru a wannan guri a wannan rana. Babban abu shine damuwarmu da kuma irin alƙawarurruka da muka yi na cewa in Allah ya yarda za mu taimaki matasa, musamman ire-irenku masu kishi, masu riƙe da sana'o'i. Za mu tallafa musu da abin da Allah ya hore domin mu ƙarfafa musu gwiwa, mu sa musu albarka a cikin sana'o'in da suke yi. Mun gode wa Allah da ya tara ma wannan guri, ya ba mu iko domin ƙaddamar da wannan aiki na alheri. Kuma kamar yadda kuka ji a baya, tun da muka shigo muke ƙoƙari mu tallafi al'umma, mu inganta rayuwar al'umma, mu samar da abubuwa wanda za su kyautata rayuwarku. Mu a ganinmu, a tunaninmu, ko za ka shimfiɗa ayyuka, ka yi gadoji, ka yi tituna, ka share muhalli, babban abu shine ka fitar da al'umma daga ƙangi na wahalar rayuwa da yunwa da talauci. Duk gwamnatin da ba ta yi ƙoƙarin tallafawa al'ummarta ba, to babu shakka wannan gwamnati ba ta san me take yi ba. Na ji lokacin da shugaba na ƙananan masana'antu da masu tallace-tallace a kan titi yake bayani, yake tambayar ku, Shin a waɗannan shekaru an yi muku irin wannan tallafi? To ni da na buɗe kunne ko zan ji wani ya ce eh, an mana sau ɗaya, sai na ji gaba ɗaya an ce ba a yi mana ba. To sai na gode wa Allah, na ƙara gode wa Allah da ya ba mu iko muka yi tunanin mu mu fara wannan aiki na alheri. Kuma abin da ba ku sani ba, mu a zuciyoyinmu mun san ku masoya ne. Duk inda muka shiga, ku ne masu fara fitowa, kuna murna, kuna mana fatan alheri. Duk titunan da muka shiga a garin nan tun kamfen, ku ne dai, ku ne dai, kuma ku ne dai. Saboda haka abin da ya kamata mu yi, ka saka alheri da alheri. Shi yasa muka ɗau alwashin duk yanda za mu yi mu ɗin nan. Saboda haka ga 'yan kwamiti nan, duk wannan 'yan kwamitin da kuke gani mata ga su nan, duk kwamishinoni ne da masu ba gwamna shawara, kuma kowace a cikinsu akwai ɓangaren da aka riƙe aka bata, ita za ta jagoranci ku zo gwamnanku da mataimakinsa su baku abin da za su baku. Mun fara na mata kamar yadda kuka ji, su ma mun ɗauko mata 5,200 daga ƙananan hukumomi 44 daga mazaɓu 484. Kuma muna alfaharin cewa a wannan guri gwamnan kusuma ya danka musu naira 50,000 50,000 laƙadar. Kuma wannan abu da aka yi musu mata zai ci gaba, duk watan duniya za mu nemo mu basu. Haka kuma matasa maza, duk watan duniya sai mun zaƙulo mun ƙara ba wasu, mun ƙara ba wasu. Abin da muke so, kamar yadda muka yadda ku 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, waɗanda ba sa son ku, maƙiyanku, maƙiyan iyayenku, marasa kishin addini, su suke wulaƙanta ku, su ne ba sa son ku zama kamar yadda 'ya'yansu suka zama, su ne ba sa son ku samu sana'a, sai dai ku dinga bauta musu. To mu 'ya'yanmu ba za su bauta mana ba, 'ya'yanmu 'ya'yanmu ne, mu za mu kyautata musu. Saboda haka a wannan lokaci, in Allah yadda, za mu fara ba da wannan kuma za mu ci gaba. Ina so na sanar da sauran 'yan ƙungiyoyi cewa wannan ƙaddamarwa ne. Duk watan duniya za mu kirawo ƙungiyoyi ƙungiyoyi, za mu ba su irin wannan tallafi in Allah ya yarda. Ko kai lemo da ayaba da abarba kake sayarwa, Ko rogo da gyaɗa da kuli-kuli kake sayarwa, ko facin keke ko babur ko mota kake yi, ko kati kake sayarwa, duk wata sana'a da matashi yake yi za mu zaƙulo, za mu ba da irin wannan tallafi. Ina so na gode wa shugabanni, musamman waɗanda suka tsara wannan tallafi a ƙarƙashin shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da kuma shugaban ƙananan masana'antu na masu tallace-tallace a kan titi da shugaban ƙanana da matsakaitan sana'o'i da 'yan kwamiti da kuka gani a can. Kowace a can babban mace ce duk da kuka gansu a nan. Daga kwamishina sai mai ba da shawara sai babban darakta general sale. Amma kun ga yadda suka zauna a gefe suna jira su bauta muku, domin bauta muku ne. Abin da za su zo su tsaya a baku, shi yasa muke cewa jami'an gwamnati su ne bayin naku, ku ne iyayen gidan. A wannan gaba na faɗi dukkan guraren da za a kirawo a bawa wannan tallafi. Muna fata, muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa ku yi amfani da wannan abin da aka baku na tallafi. Allah ya sa ninkin, ninkin, ninkin albarka a cikinsa. Kada ku yi mamaki wannan 50,000 50,000 ta juye ta zama miliyan, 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 miliyan. Wataran a waɗannan sana'o'in da kuke yi kuma za ku ɗauki wasu yara ku koya musu domin su ma su riƙe kawunansu. So da haka, da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama nake buɗe wannan taro na tallafi ga matasanmu 465 waɗanda za su buƙata su amfana da naira 50,000 50,000. Muna gode muku ƙwarai da gaske yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidaje lafiya. Ina so na ce akwai masu buƙata ta musamman, su ma suna nan a kan titi. Kullum za mu fita sai mun gaisa da su. Su ma in Allah ya yarda suna nan, za mu ba su irin wannan tallafi domin su ma su amfana da shi. Mun gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.